أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Galadima, a wannan unguwa tamu, unguwar Ali Jodi, a cikin birnin Sokoto. Kamar yadda muka yi alkawari, insha Allah za mu yi muhabara wadda za ta yi magana akan samari wurin neman ilimi da sauran abubuwa, insha Allah. Kuma babban malaminmu wanda bai gabatar da wannan, Sheikh Malam Ibrahim Bello, ɗaya daga cikin malumanmu a wannan unguwa tamu Ali Jodi. Za mu ga kuma yana tare da abokin shi, malamina Sheikh Mallam Nasir Awwal Ibrahim. To insha Allah yau za mu ji gwalagwallan nasihohi da kuma jawo hankalinmu a wannan masallaci, insha Allah mai albarka. Kamar yadda Larabawa ke cewa sananne bai buƙatar sai an ce ko shi waye, kuma kamar yadda ga malamanmu na sun faɗa mana cewa ahli sunna idan mutum zai yi bayani ba za a koɗa shi ba, a aza shi wa da kasan ma cewa kila ana ganin shi awwa ne, har ya kasance ma an samu jarabawa cikin zantuttuka ne. To insha Allah muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya datar da mallan akan abin da zai muna nasiha akai ne, kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon sauraro kuma da kunnuwa masu amfani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda nace na haɗu kwanan wata ko insha Allah. To mallan, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mallamina Sheikh Hashim Murtala Bello Abul Zainab, abokin karatuna kuma ƙanina Malam Nasir Ibrahim, sannan da abokaina da ƙannena da ɗiyana da kuma baƙi daga wurare daban-daban, ina yi muku sallama ta addinin musulunci, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A alal haƙiƙa malamina ya umarce ni da in ba da muhadara ko in zo in gabatar da muhadara mai take shawara ga matasa akan neman ilimi. Ko da yake kamar yadda kowa ya sani, ni malamin boko ne. To amma dai insha Allahu zai yi wani da waga dama in tunatar da kaina da yan uwana, kuma in yi ƙoƙari in ba da shawarwari gwargwado abin da ya sawwaka game da harkar neman ilimi da kuma abin da ya kamata mutum ya yi lokacin da yana neman ilimin nan, da kuma in Allah ya bashi ilimi kuma yadda ya kamata ya ci gaba da gudanar da rayuwar shi. A tambaya ta farko da ya kamata a ce mun wa kanmu akan shi ilimi kanshi, in wai ni aka nufi da ilimi? Ko mutum ya taɓa zama wata rana ya tambaye kai ne me ake nufi da ilimi, me mahimmancin ilimi, me a bambancin mai ilimi da wanda bai da ilimi? To in muka duba ita kalmar ilimi da kanta, kalma ce wadda tana da masdar, wadda asalinta daga ayin ne, lam mim, alima. Ya aka haɗe Za ta ba da masdar ilmun, wanda ilimin nan yana ma'anar ilimin, asalin ma'anar ilimin tana nuhin a jaye kwankwanto da kuma tabbatar da abin da a gaskiya. To duk lokacin da aka magana ilimi, ana magana ne akan abin da a gaskiya, abin da kake da yaƙini a kai ne, ba abin da kake da kwankwanto ba ko tunani ko kuma abin da ba daidai ba. Duk abin da ba daidai ba, to gaskiya ba a kiran shi ilimi, sai dai a kira shi wani abu daban. Ina tunawa lokacin da muna matasa, kamar shekara 30 yanzu ko kuma shekara 28, akwai wasu hadisai guda biyu waɗanda lokacin nan mukan jefa ma junanmu su duk lokacin da muka haɗu. Lokacin nan ban ma iya tantance cewa miya ingancin waɗanda hadisan. Mu dai mukan furta su mu ji sun yi daɗi ko mu jefa ma kanmu su. Na ɗaya shine, mallam, in kana iya tunawa, akwai hadisin da muka cewa "Searching for knowledge is compulsory for every Muslim." Kuma zan ba da haƙuri saboda wagga lecture za ta zama somehow hybrid mixture, za a ɗan haɗa da Hausa da Turanci. Talabal ilmi faridatan ala kulli muslimin. Lokacin nan ma muka ce wa muslimat, not knowing that ita kalmar Muslim tana ɗauka har da mace. Sannan kuma mukan ce "Seek knowledge even into China." Utlubul ilma aw bisin. Seek knowledge even if it can take you far up to China. To ya kasance da mun ga juna zaka ji ana wannan inkiyar, searching for knowledge, searching for knowledge. To amma magana shine, ya za a yi mutum ya biɗi ilimi? In muna iya tunawa abinda kowa ya riga ya sani cikinmu, ayoyi na farko cikin Alƙur'ani wanda suka fara sauka sun sauka ne akan neman ilimi, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ka cewa: Bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa, khalaqal insana min alaqa, iqra wa rabbukal akram, allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Read in the name of your Lord who created man from clinging substances. Read, and your Lord is most generous. He taught man by the pen, and he taught man what he knew not. To malamai suka ce in mutum ya dubi saukar waɗannan ayoyin da kuma abin da ya faru, zai tabbatar da cewa lallai lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam shike ne mala'ika Jibrilu sai da ya matse shi, saboda kasancewa issue na biɗar ilmi ba harka ce ta wasa ba, kuma ba haka ɗaya aka samu ne ba. Abu ne na gaskiya, ƙoƙarin tantance gaskiya cikin al'amura waɗanda fa'idar shi ilimin ba ta lisahuwa. Akwai cikin Alƙur'ani mai girma wurare da yawa inda aka gaya muna fa'idar ilimi da kuma bambanci mai ilimi da wanda bai da ilimi. Recently, on Sunday, ranar Sunday, muna karatun littafin Ta'alim, sai aka kai ga wata gaba mai mahimmanci. Wannan gaba mai mahimmanci, malam ya karanta cewa shi mai ilimi rayayye ne ko da ya mutu. Sai kuma mallam ya ƙara da cewa shi kuma jahili matacce ne ko da yana da ran shi.
Wato ma'ana dai kaga shi mai ilimi nan kamar ya kwashi abu biyu: in yana da rai rayayye ne, kuma in ya mutu rayayye ne. Shi ko jahili shi ma ya kwashi abu biyu: yana da rayuwa da rikasan matacce, sannan kuma in ya mutu kuma matacce. A muna nazarin wanga karatun, sai muka kawo wasu ayoyi cikin suratul Fatir, in ban manta ba aya ta 19 zuwa aya ta 22, inda Allah subhanahu wata'ala ka cewa: wa ma yastawi al-a'ma wal basir wala zulumatu wala nur wala zill wala harur wa ma yastawi al-ahya wala al-amwat, har zuwa dai ƙarshe. To in ka duba tafsirin waɗanda ayoyin suna magana ne akan mai ilimi da mara ilimi. Duk yadda mutum yake da hankali, duk yadda mutum yake, in dai bai da ilimi to shi makaho ne. Wanda Allah ya ba ilimi shi ke gani. Duk yadda kake ganin ka waye, in babu ilimi wallahi cikin duhu hake. Duk yadda kake ganin ka waye, ka kai ƙololon wayewa, in dai babu ilimi to wallahi cikin rana hake, ba cikin inuwa hake ba. Sannan kamar yadda muka ce a ƙarfafa wacce magana ta mai ta'alimi, matacce hake. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana: qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun inna ma yatazakkaru ulul albab. Ka gani, Allah ƙararra ya gaya mana cewa shi ba mutum mai ilimi yana da bambanci, ba guda suke ba, ba su taɓa zama guda. To akan wannan sai ya zamanto mun samu abin da ake ce ma inspiration na cewa mu duƙufa neman ilimin nan. To kuma da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zamanto muka fara neman ilimi, especially ilimin boko. Lokacin nan muka dage, muka nemi, muna ta neman ilimi, ba mu nan ba mu can, ba mu nan ba mu can. To kuma cikin hikimar Allah, lokacin nan sai ya tayar da abokanmu da kuma ƙannenmu waɗanda su ma Allah ya sa musu son wannan karatun. Ina ba da misali kamar Mallam Nasiru. Lokacin nan nikan je makaranta domin in karantashe su English, saboda ni malamin English ne. My intention initially was to read English. To amma dai da ya zamanto Allah subhanahu wata'ala ya nashi iko, sai ya jefa ni gidan gona. To lokacin ina karantashe su Turanci, amma akwai ɗan uwa aboki wanda kowa ya san shi, Malam Nafi'u. Shi ko Malam Nafi'u yana karantashe su sciences, chemistry, physics, mathematics. To ni ko lokacin da ni JLC, lokacin da ina secondary, gaskiya ban ci maths ba, kuma ni ban taɓa iya maths ba. Amma haka nika zaune sai in fito da wuri kafin su fara karatu. Sai mallam yana musu mathematics, sai ni ga ina fahimta. Sai ni ce, to mallam, gaskiya ina da sha'awa in jona ajin ga naka, despite the fact that na girme shi. Ya ce, to mallam, babu dama. Allah ya san ina tunawa lokacin nan da muka yi test ta mathematics a makaranta, sai da ni ci 20 over 20. Kuma koyaushe ina roƙon Allah ka sa ma ilimin ga da nake nema albarka. Kamar yadda muka sani, manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisai da dama. Akwai hadisi Abu Huraira wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ka cewa, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Akwai guda kuma, saboda ilimi guda biyu ne, akwai ilimi mai amfani, akwai wanda bai da amfani. To a zaman ka ɗalibi, gaskiya, maganar gaskiya, baka da lokacin da za ka tsaya kana sauraron wasu ilmummuka waɗanda ba su da amfani gare ka. Manzo sallallahu alaihi wasallam yakan ce, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. To kaga abu biyu da lokaci guda, kana da option, ko dai ka ta inda ilimi mai muhimmanci, ko kuma ka je wa kanka inda ilmuka na waɗanda at the end of the day Za ka ga ka taɓe, ka yi hasara, kuma baka sami komi ba. To ina ba ku labari, sai zamanto wanga attending da nika yi na physics, chemistry, mathematics da ƙanina ya yi inspiring na, nace kai, yanzu ma science zan karanta, yanzu zan je in karanci science. To game da ƙa'ida ta neman ilimi, neman ilimi yana da ƙa'ida. Ƙa'idan neman ilimi na ɗaya dai, dole ka neme shi don Allah. Ya na farko, kana yi ne saboda Allah ya yi umarni da a nemi ilimi. Sannan kuma na biyu, kana yi ne domin ka san yadda za ka bauta mai. Sanin Allah yana da bambanci da sanin yadda za ka bauta mai. Sanin Allah, ka tabbatar da Allah shi kaɗai ne, bai da abokin tarayya, sannan Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne, ba aboki ne na ba, ko ba na biyu ne na ba, ille bawa ne wanda ya kowa daraja, wanda Allah ya ɗauka shi fiye da kowa bisa wanga doron ƙasar. To sannan na biyu, wajibi ne mutum ya san yadda zai yi ibadar shi yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta suwa, ba wai kai yadda kake tunani ba ko abin da kwakwalwarka ka nuna ma ba. To sannan na uku kuma sai ya zama to mutum ya nemi ilimi saboda ci gaban kai ne da kuma ci gaban al'ummarsu, wanda insha Allah in dai mutum ya nemi ilimi yadda ya kamata, to ci gaban kai ne ba ma sai an faɗa mai ba, za ka ji mutane suna faɗi, kuma za ka ga mutane suna son su zama kamar kai. Kai lokacin da baka ba an kada cewa wai ni ke faruwa ba, sai ka ga mutane suna kwaikwayon ka, ko mutane da yawa za ka ga suna kawo kansu kusa gare ka. Ina tuna lokacin nan da muka shiga gadan-gadan wajen harkar karatu, malam gaba ɗaya kwasu kayayyaki ne ya dawo ɗaki na. Don haka ba mu da aiki dare da rana sai karatu. To kuma alhamdulillahi, tun daga lokacin sai Allah ya sauwaƙa mana karatun. Sai ya zamanto ko at each level za ka ga ka samu mai baka shawara wanda zai aza ka ta hanya daidai. Mallam, ina tunawa lokacin nan akwai wani mallami da kawai ya zo cikin ajinmu, yana karantar da mathematics, probability, irin wannan wanda ake cewa ga box an sa kamar Allah ya cikin box, wanda blue guda uku, red guda uku, ka yi picking wagga mi a probability na ka ɗauko wagga. Allah ya san sai na ga kamar an buɗe ƙwaƙwalwata, yana faɗi ina ganewa sosai. To bancin ya wuce haka kawai yanzu shi ba mallami ba ne fa, iyakar shi yawo secondary schools, ya ga aji kawai ya shiga ya karanta shi su abin da ya gana ya karanta shi su. Sai muka yi magana da abokina, sai abokina ya ce ai ya san shi su. Sai ce to gaskiya malami ga na fahimci karatu ne, kuma ina da buƙatar yadda za a yi mu cin mai. An ce hikima kayan mumini ce, dole gani ko. To ina son yin wani wannan opportunity saboda in yi grabbing ɗin wannan abin alhairi da na gani. Muka je, wallahi kuma malamin very simple. Zuwa gaba ma na gano cewa ashe abokin yayana ne. Allah ya san ya sa mana karatu kyauta, shi ke bugu muna hand out da kuɗi ne, yana karantar da 'yan matrix. Kai da ya ga dai muna da ƙoƙari da sauransu, sai ya haɗe mu da 'yan matrix wuri guda. Sai kuma ya sa ranar jarabawa, za a yi jarabawa. Malamin nan da za a yi jarabawa nan, wallahi malam sojoji ya ɗauko muna. Cikin classes muke yi, amma da aka zo jarabawa, shi voluntarily yake wannan karantarsuwa, babu wanda ke bashi ko sisi. Aka ajiye ni bisa kujera, ga soja can, ga soja can, ga kujera can, akwai wata ƙanwar shi wadda ke nursing lokacin nan. Aka yi jarabawa da ni da abokina, Allah ya taimake mu, mu da secondary school lokacin nan, wallahi da Allah taimakon Allah sai ya sa ni na ɗai, Muktar Tukur, wanda ɗalibinka ne. Mallam yana nan lecturer ne yanzu a State University, yana PhD shi a nan Ɗan Fodiyo.
Ya taho na biyu. To sai mallam ya muna alƙawari, mallam ya ce to yanzu saboda wanga abun ya ba mu dama duk yadda muke son karatu mu zo kawai. So akan haka sai ni kuma ni waɗa ma rayuwata cewa to ya zama dole wanga ilimin da za ka samu kai ma ka bashe shi ga wasu. Yasa lokacin da muka duƙufa harkar lesson, harkar lesson, despite the fact that yanzu wannan harkar lesson ɗin ta yi nauyi sosai. Zan dawo ga matasa akan wannan abu. Saboda Allah yakan dibi ikhlasi, ya dibi zuciyarka, sai shi ma mahita ta inda ba ka sa tsammani. Na san ko mallam bai tunani a ce ya karatu mathematics. Lokacin da aka bashi mathematics, ina cikin na farko da ya zo ya nema shawara. Ya ce to malam, da tarbiyyar da aka gare mu da abun nan, insha Allah na san za ka yi. To haka dai abubuwa ka ta tahiya, ka ta tahiya. Kamar yadda muka ce, ba da shawara ga matasa. To alal haƙiƙa ni dai duk nasarar da na samu gehen karatu, na same ta ne ta amfani da shawarwari. Ba wani abu na biyu, shawarwari ne. In wanda ya zo inda nake bani shawara gwargwado yana da ilimi akan wannan abun, to zan buɗe zuciyata ya anshe shi. Malam, ban taɓa tunanin in rubuta JAMB in ta jami'a ba. Sai wani bawan Allah, ban san shi ba, san inda yake ba, kawai ya faɗo cikin ajinmu. Ya ka tambaya, ga ku final year students, how many candidates bought JAMB? None of us. Babu, ba mu ma san me ana wai ka sai JAMB ba. Ya ce dun Allah yana roƙon mu, dun Allah ku je ku sai JAMB ku tai ku rubuta. Wallahi na zo na tadda abun nan gida. Sai Allah ya sa yayana ya je ya samu kuɗi ya haɗa aka je, ko da aka je almost ma an rufe wasu wurare. Na je na saya. Kuma da wannan shawarar ce Allah ya kaddara na samu admission zuwa jami'a. To kaga da ban ɗauki wannan shawarar ba, da ba zan ma je in sai JAMB ba. Saboda lokacin nan ana ba mu tsoro game da jami'a. Mallam, in kana iya tunawa, aka ce jami'a gidan banka shi wahala me me kaza kaza kaza. Ai mutum bai ma iyawa, damu damu dai ya je ya yi diploma ko ya je COE da sauransu. To amma through shawara sai ka gane mafi yawancin abubuwan da ake faɗi ba gaskiya ne ba, sai ka zo kusa da abun sai ka gane ashe ba abin da ake faɗi ba gaskiya ba ne. Abun yana da sauƙi bisa ga yadda aka faɗe shi in mutum ya yi abin da a daidai. Abin da a daidai shine ka san abin da a bisa ga kanka. Ina son in taɓa wata area, malam, ta ilimi. Ilimi yana da tushe guda biyu. Akwai ilmul naƙali da ilmul aƙali. Kamar yadda muka ce, akwai ilimi wanda transmission ne through Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan yakan fito ne daga manzanni da annabawa. Akwai kuma ilimi wanda ake kira rational knowledge ko acquired knowledge. Ilimi ne wanda kai personally na duniya ne. Allah zai baka tunani, ka tsaya ka yi tunani, sai ka ƙirƙiro wani abu mai muhimmanci ga mutane. Kila ka ƙirƙiro handset. Cikin ilimin Ubangiji za ka ta ya baka ilimi, ka tsaya ka yi tunani, sai ka tafi maybe ka ce, "Okay, to bari in gani in kila ina iya karatun likitanci." To amma ilimin da na farko wanda adda amfani, mallam, shine ilmin naƙali, wanda kuma aka iya kasa su, mallam, su zama fardu ayin da fardu kifaya. Fardu ayin ƙarƙashin ilmin naƙali shine duk ilimin da za ka yi domin ka san Allah, Ka san hakkin Allah, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san hakkin iyaye a kanka, ka san yadda za ka yi sallah, yadda za ka yi azumi, yadda za ka yi zakka, hajji, yadda za ka yi tsarki da sauran al'amura da wajibi. Shi kuma wancan ilimin shine ilimin da za ka je ka karanci chemistry, physics, biology, MBBS, medicine, pharmacy da sauransu. Wanda ya za ka ji lokacin da ka je asibiti, magariba ta yi, kaga likita ya fito da abin nan ɗin shi na test ɗin BP, stethoscope, ya aza nan, kuma ka gan shi yana ba da sallah, yana kira'a wanda kowa yana jin daɗi. Ya zuciyarka za ta faɗa ma? Wani irin kwanciyar hankali ne za ka samu na cewa lalle insha Allah wanga ga aiki ne zai yi abin da ya kamata? Wace irin natsuwa ta za ka samu lokacin da za a ce ga bawan Allah ya ce ya karanci kwamfuta, kuma ga shi yana ɗaya daga cikin manyan mallamai na unguwarsu wanda ke ƙoƙarin tsarkake zuciyar mutane kuma ya sanar da su abin da ba su sani ba? Ya za ka ji? Ya za ka ji a ce wanga injiniya ne, ya karanci injiniyarin, amma kuma koyaushe in dai aka yi magana harkar addini za ka ga yana cikin masu hidima na gaba-gaba? To kamar yadda muka sani, malam, bari in ba da misali da tsuntsu. Tsuntsu na yana da hika-hike guda biyu waɗanda za su taimaka mai ya fiffika ya tashi ya tafi duk inda zai da. Wanda fika-fiken nan guda biyu da a gare shi, guda na hannun dama to ilimin shi ne na addini, guda kuma na hannun hagu ilimi ne na zamani. To za a ga wannan tsuntsun zai iya fira ya je ya yi shawagi bisa sama, ya je ya nemo ma ɗiyan shi abinci kuma ya biya da buƙatar shi. Amma me kake gani idan a ce wanga tsuntsu ne, amma a ce hika-hike guda gare? Kana ganin zai iya tashi ya fira ya je duk inda yake so wajen neman ma iyalin shi abinci? To wannan haka yake da wanda Allah ya ba ilmin zamani kuma at the same time ya ba shi ilmi na addini, saboda shi wannan ilmin addini shi ke zama kamar fitila gare shi, sai ya zamanto ya yi valuing ɗin ilmin zamani. Wallahi ba za ka taɓa appreciating da ilmin zamani ba sai kana da ilimin addini. Ba za ka taɓa appreciating da ilmin addini ba sai kana da fahimta da ilmin zamani. Don za ka ga wasu abubuwa da yawa da aka yi, kuma at the end of the day za ka gane cewa shin wani ilimi ne na Ubangiji ya ɗan wannan bayan Allah suka yi wannan abin. To sai ga kayi balance ɗin al'amura. To kamar da nace, shawara ta neman ilimi, wadda ita ce an makasudin haɗuwanmu nan, wadda insha Allahu zan yi amfani da gajerun mintoci in ba 'yan uwa shawara game da harkar neman ilimi. Na daidai, ilimi ana nema ne ba don a yi alfahari da shi ba. Ana neman ilimi ba don a yi gardama ba. Ana neman ilimi ne ba don a samu abin duniya ɗaya ba. Kamar yadda nace, ana neman ilimi ne akan abu guda uku. Na ɗaya, mutum ya san mahalicci ne. Na biyu, mutum ya san yadda zai yi ibada. Na uku, mutum ya san ya samu mahimmancin wannan ilimin ga shi karan kai ne da kuma community ne. Don duk ilimin da zaka samu wanda bai da unwani gare ka ko bai da unwani ga community, to gaskiya wannan ilimin yana da matsala. Mun yi wani mallami wanda ke cewa, mallaminmu ne, ko yaushe yakan faɗa muna, "Knowledge is shared commodity."
Sharing ɗi ne ake yi, ba abu ne wanda a ka sani kai ɗai ka sani, ban son kowa ya sani ba. A asalin ilimi abin da ake yi sanar da shi aka yi. Sannan abu na biyu, yanzu ga bayan Allah zaune wurin ga Sheikh, ko yaushe ni dibi matasa zaune irin haka, wallahi abin da rayuwa ta ke faɗa min, wancan yana iya zama kaza, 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 in dai ya bi hanyar da ta dace shi zama. To amma wani lokaci gaskiya mallam sai mu shagala da al'amura, abinda adda muhimmanci sai mu ƙi bashi muhimmanci, wanda bai da muhimmanci sai mu ɗauke shi da muhimmanci. Wallah akwai wasu maganganu da muke faɗi, ko last time ina ganin mun faɗe su game da harkar neman ilimi ko kuma harkar al'amuran duniya, wanda akwai wani laƙabi da aka yi min, wanda laƙabin nan gaskiya ni ba ni na samu kaina shi ba, kuma mutane da yawa suna samu na akan wannan laƙabi. Wasu sun da kira da cewa aiki ba wasa, wanda ni ban taɓa sanin wani aiki da nika yi ba ko abu na mai yawanci filin ball ne. To amma mutane da yawa suka dosa bani su ce mallam gaskiya ba gehen ƙwallo ɗaya haka aiki ba wasa ba, ko gehen karatu ko me ko me. To kuma mallam kamar yadda kuka faɗa mana cewa akwai abin da Larabawa ke faɗi, al-isnani la yashba'ani, ɗalibu ilmin wa ɗalibu malin. Two are never satisfied. Student of knowledge and student of money. That is to say, mai biɗar ilimi bai taɓa zama satisfied. Yau in ce wai na kai ƙarshen neman ilimi. A'a. In fact, the more you enter into it, the more you see more gaps. Kai da ya kamata kake ganin cewa ya kamata a ce kayi bridging ɗinsu. Kana shiga ciki kana fahimta, kana ganin wasu abubuwa masu yawa. So before you know it, ka zama absorbed, baka da time da sauran abubuwa. To haka kuma biɗa kuɗi, wanda zan ɗan yi magana ɗaya ko biyu akan neman kuɗi. Magana ɗaya biyu insha Allah zan yi. Kuma harkar neman ilimi ga da muka gani, mallam, abu ne wanda bai ƙarewa. Wasu suna ta mamaki, sai su ga cewa kamar wani lokaci sun yi girma ga su tsaya su nemi ilimi. Kuma mallam, ku kuka faɗa mana cewa shi neman ilimi from cradle ne to grave. Utlubul ilma from min al-mahadi ila lahadi. Shi neman ilimi ana yi shine daga lokacin da aka aza ka bisa zanen goyo, tawul ɗin nan na haihuwa, har kuma lokacin da aka ɗauke ka aka sa ka cikin kabarinka. To kaga tsakani da Allah, wallahi ba mu da lokaci. Kuma can mun ce shi neman ilimin nan wajibi ne. Haka muka ce wajibi ne wurare da yawa. To kaga ku da matasa yanzu, ina kira gare ku na you need to start from somewhere. These two, waɗanda biyu ɗin, ilimin addini da ilimin boko, wallahi za ka haɗa su su tafi lokaci guda, ka zama babban malami ga harkar addinin musulunci, kuma ga harkar boko ka zama wani reference, especially waɗanda adda shekaru yanzu, waɗanda suna da time. So you shouldn't be carried away by other extracurricular activities. Ya kamata mu zama focus, ya kamata mu canza kanmu. Ba mu da time. Idan muka haɗa kanmu muka faɗa mu rayuwar muna iya canzawa. Wallahi Asalin abin lokacin da aka buƙata ka canza kanka, wallahi wata 2 ne, 60 days mallam, duk abin da ka samu gaba, to wallahi za ka ga ka canza. To lokacin trying it, lokacin da kake trying na canjin kanka, kuma dole kai wasu abubuwa wanda a daidai. Anya ka kai kanka inda mutane su amma abuta wannan abun? Sai ka tambaye kanka, shin mutanen da nika mu'amala da su yanzu mutane ne ma'ilmanta waɗanda kuma da ilimin da ya kamata in kwasa? Sannan ni in samu abin da na samu, ni ya kamata ni ma in sanar da in bashe shi ga duk wanda ni yana buƙata ce. To za ka ga insha Allah in ka dukufa haka, within short period of time za a samu canji, positive change. Allah da manzonsa sun yi alƙawalin cewa duk wanda ya ɗauki kayan shi ta hanyar neman ilimi, to at the end of the day za ka ga hanyar aljanna ta zama cikin sauƙi gare shi. To za ka ga ko da aka hamuwa sai ka ga sannu sannu kana tiya kana faɗa cikin hannuwa na ƙwarai, kuma ko da aka faɗa sai ka ga ƙarshe Allah ya jefa ka cikin harkar addini, sai ka ga hankali ka kwance. Wasu mutane za su ga kamar ai wane ɗan boko ne, amma kai cikin zuciyarka ka san you are more of gehen karatun wanga bisa ga wancan ma da aka ganin cewa ka abun nan ka ba shi hankali, kai ka sani, saboda babu abin da ka damu da shi in ba shi ilimin addini ba. Wancan ne saboda benefit ne, kamar yadda muka ce, naka da community. Kuma alhamdulillahi, gaskiya nan wagga unguwa ba abin da za mu yi sai dai mu gode ma Allah, saboda al'amura sun canza sosai. Abu na farko da Allah ya ba mu, sai ya ba mu matasa mallama addini, ahalis sunna, suka dukufa wajen kira ga sunna, sai zama yawancin mutane sun fahimci sunna ɗin ga. Especially gaskiya babu wanda zai fahimta sunna cikin sauƙi irin wanda a scientist, saboda duk abin da a yi sai an baka hujja ko hatu burhanakum. To za ka ga in kana science, sorry for those that are in art, ina ba ku haƙuri, wallahi za ka ga duk abu da za a yi, sai abubuwa da za a yi ma za ka gane asalin ga translation ɗinsu nan cikin science. To sai a gane cewa ba wata cuwa-cuwa da za a yi ma a ce ma kaza, a ce ma kaza, da akwai hujja, aya daga Allah subhanahu wata'ala daga Alƙur'ani, akwai hujja daga manzon sallallahu alaihi wasallam, akwai maganar magabata na ƙwarai akan wanga abun. To sai kaga Allah ya zama jagora gare ka. To gaskiya Allah ya taimake mu sosai, saboda lokacin da na samu admission, akwai wani bawan Allah, professor ne yanzu, yanzu ya zama professor. Kasa akwai abin da ake cewa departmental, za ka ɗau takardarka ka je a yi ma sign. Da ya duba sai ya ga Ahmadu Bello, ya ce, "Kai, area boys ko?" Ya ce, "Area boys ko? Ya aka yi ka samu admission? Ni kawo ka nan, ai you cannot cope, you cannot do it." Ni dai ban ce komai ba, kawai na yi dariya. Ya sa mi hannu na anshi abina. Wallahi ba wai magana abun gaba, bawan Allah ne yana da tsauri sosai, amma sai gashi mu kamar mu mutum shida ko mu mutum bakwai, ya zo da result ɗin mu cikin aji, yana cewa, "Okay, Nasir Ibrahim has scored B in my course." Saboda lokacin nan ko C ba ka iya cinye course ne. In fact ya ce ma ba mu iya cin A. Amma sai gashi ya abu nan da Allah ya zama to gwada mana da ni da shi, shi a sarki. At the end of the day sai ga office ina ga office ina, sai ga shi issue na kwamfuta ya kawo ce, "Malam Ibrahim, to Allah zo, wannan abu, wannan abu, wannan abu."
To kaga harkar neman ilimi harka ce wadda kamar yadda aka ce ko za ka shiga gadan-gadan, kuma kai babu ruwanka, kai daidai. Duk abin da mutane za su faɗi babu ruwanka da shi. Kai dai ka yi abin da daidai, za ka ga ba za ka taɓa samun matsala ba. Kuma insha Allahu haka ta faru. Kuma da duk waɗanda muke tare da su za ka gani in dai aka ba mutum shawara, to za ka ga insha Allahu za ka ga ba zai samu matsala ba. So ina kira gare ku waɗanda ke karatu yanzu, don Allah su ƙara ƙaimi, su dage, ya zamanto cewa ba wai kai karatu ba, yadda haka matashi yanzu kana iya hitowa da grade mai kyau, za ka ga ka hito da first class, second class upper, ka hito da lower class mai ƙarfi, kuma ka fahimci abin da kake yi. Waɗanda Allah ya sa sun riga sun yi karatu yanzu, to ina kira gare su don Allah su koma. In an samu aiki ko ba a samu ba, an samu aiki ko ba a samu ba, a je don Allah a sayi form ɗin masters. Wallahi babu karatun da adda sauƙi irin karatun masters. Don me nace adda sauƙi? Saboda dama dai ka riga ka yi undergoing ɗin degree program wanda mostly duk abubuwan da ya kamata a ce an yi an riga an yi su. To at masters level kawai abin da ake yi kawai kamar revision ne, sai kuma faɗaɗawa. To za ka ga ana yi kana enjoying na abu, saboda abu ne wanda dama ka riga ka yi shi. Mafi yawancin abin da ke faruwa, mun shiga jami'a ko mun fara program, ana yin abu ban san inda ba an kai ba. To yanzu idan ka je za ka ga duk abin da za a yi gwargwado ka riga ka sani. To ina kira ga matasa waɗanda suka ƙare secondary school, to Allah su je su sayi JAMB, kuma a sayi form na matric, a tafi a jona. Waɗanda suka ƙare digiri, in sun samu aiki su je su yi karatu, su je su yi aiki kuma, amma ina kira gare su su sayi form ɗin masters. Wanda kuma suka yi masters cikin mu, ina kira gare su don Allah a je a sayi PhD. Akwai abin da Turawa ka cewa, whatever you do in life, make sure that you do it in a such a way that even the living one, those who are alive, the dead and the unborn could do it no better. Kun fahimci abin da ka faɗi? Duk abin da za a yi, ka tabbatar da za ka yi shi iyaka ƙoƙarinka, yadda babu wani wanda zai iya yi na fiye da wannan. Kuma mukan faɗa ma 'yan uwa cewa duk lokacin da ka shiga harkar karatu akwai wani abu, kada ka taɓa yadda wai kai ka zama second class. A'a, duk inda aka shiga wajen nema, shiga cikin na gaba gaba. Ko ba ka gane ko ba ka komai, shiga zauna teburin gaba. Sannan ko nuna na kai ƙoƙari ka fahimci cewa da wa da wa na suka fahimci wannan program ɗin. To ko da aka hamuwa, in dai ka yi abin da ya kamata, wallahi suka kana zozaye da su. Za ga in wanda ya ci A, ga insha Allah ko min wahala ko sai ka katsa bi gare shi. In abubuwa sun yi abin da sai ga at least dan gentleman grade ɗin nan ka ɗebo shi. To sai ka gane ashe abubuwa sauƙi gare shi. Muna da dama, muna da opportunity. Mu yi harnessing ɗin wanga opportunity, mu ci gaba da building ɗin kanmu. Wannan ita ce babbar shawarar da nake basuwa. Akwai shawara kamar in ce mai bi mata ƙarshe kayan a rufe magana ta. Ita ce, malam ya yi magana ga su 'yan kasuwa. To, ga tsarin harkar kasuwanci, akwai wasu abubuwa guda huɗu da ya kamata mu sani. Abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Irrespective of where you begin. Da ƙa'idar kasuwanci ba a cewa sai ina da jari. Mallam, maganar jari ba ta ciki. Maganar Kana da discipline ne na neman kuɗi? Shi ne kawai. Ko ma'aikacin gwamnati hake, ko ɗan kasuwa hake, ko wani iri hake, ya kamata a ce ka samu wannan discipline ɗin. Wanda akwai wani course da muka yi a ABU Zaria lokacin da ina masters. Yana magana ne yaya za a yi in cika aljihuna da kuɗi. To akwai abu guda bakwai da ya kawo, wanda ni zan kawo guda huɗu. Abu na farko da ya kawo shi a pay yourself. Pay yourself, ka fara biyan kanka first. Ma'ana yanzu ina aiki local government, albashi na minimum wage 70,000 ne. To ya ce ala aƙalla kai paying ɗin yourself, you must save 1 over 10 of your earning. 1 cikin 10 shi wajibi ne ka yi saving ɗinai. Kuma za ka faɗa ma rayuwarka 1 cikin 10 ɗin ga, this is mine to keep. Ba wai ba kashe su aka yi ba. Saboda argument ɗin shi ne, misali yanzu ina ansar 50,000, kuma ina rayuwa da 50,000. To tabbas cikin dubu na 50 wallahi ina aje 5,000 in yi squeezing, wanda shi zai ba mu point na biyu. Ya ce ni control your expenditure, you must control your spending. Na biyu, in kai saving sai kai control ɗin your spending. Wala akwai wata karin magana da 'yan economics ke cewa, he who spends more than what he earns is sowing the seed of needless self-indulgence, which he is sure of harvesting the whirlwind of trouble and humiliation. Duk lokacin da mutum yakan kashe fiye da abin da yaka samu, to wallahi wani iri na shi ka shukawa na tashin hankali wanda ba a buƙata, ya yi insisting sai ya shuka shi. Mun san abin da a whirlwind, whirlwind, abin da a whirlwind shi a guguwa. Mun san guguwa ko? To whirlwind yana shuka, a ƙarshe abin da zai harvest, zai reaping whirlwind of trouble and humiliation. Ƙarshe zai kai gaba ɗaya zai shiga cikin damuwa, ya yi destroying ɗin kai ne, ya yi destroying ɗin duk wanda ya partnering da shi. To dole mutum ya yi control ɗin spending ɗin shi an na biyu. Abu na uku da nake kira ga matasa, irrespective a aikin da ake yi, shi an na invest. Wannan 10% ɗin da kake samu, to at the end of the day ya zama wajibi ka investing ɗinai. Kuma when you invest, you invest wisely, smartly. Duk lokacin da ka tara kuɗi, kada ka taɓa yadda kila matarka ta san ka ɗan aje 50,000 ko 60,000, ta ce wallahi ƙanina na ya ga ana sana'a kayan ruwa Nijar abin nan, to Allah yana buƙata, an ce wala ana samun riba sosai, to Allah a ara mai. To waɗannan in ka tuna maganar mu ta farko ta cewa this is mine to keep, waɗannan kowa baka ba su. Kuma dole ka yi investing wisely. Investing ɗin shine za ka samu wanda ya zama successful a business, wanda ma'ana ga harkar kasuwanci gwargwado ya ribanta, ya iya shi, sai ka nemi shawarwari ne yadda za ka yi investing. To kuma akwai wani abu da zan bayyana muku. Recently, wani bawan Allah ya same ni, yana harkar waɗanga sunansu kuraye da barurruka ta waɗanda ake sai da kankana da abun nan. Ya ce min, to wallahi wane, kaji kaji sana'ar da nake, amma yanzu lokacin season na, mutane da yawa yanzu sun to suna buƙata, kuma duk waɗanda aka gara an riga an abun nan ɗinsu. Kuma na san yayi ƙarfi ga harkar. Nace nawa kura take? Yace 30,000. Yace okay, babu damuwa. Cikin abin da nika saving, nake ni generating in 60,000 ni basuwa. Sai ya zamanto duk per week, per week waɗannan sukan kawo min a 3,000, 1515. Sai haka nan ina tarawa, sai ni sake sayan guda, sun ka zama uku. Sai zama suna kawo nawa? 4 5. To waɗannan abubuwan wa Bisa ga tsari shine aka cewa waɗannan they are your slave, bayin ka na, kuma they will work for you. Su ma at the end of the day za su ƙara samun wasu bayi waɗanda duk dukansu in ka haɗa su bayan ka ne. Dama kai ka riga ka yi earmarking ɗin wannan amount ɗin. Don haka za ka ga yanzu ma da abun ya kai guda biyu, in kana da guda 10, yanzu 2,000 ne misali na nika ba su. In kana da guda 10, Faruki, nawa za ka generating? Eh? 20,000. 20,000 a 2 weeks kana sayan wata. Duk 2 weeks kana saye. Kuma kakka mance kana can kana saving ɗin waɗancan ne, waɗancan 10,000 ɗin misali, ko 20,000, depending on your income, abin da kake samu. Mallam, ina tunanin an fahimta. To, in Allah ya taimake ka, na ɗaya kana saving, kai control ɗin spending ɗinka, sannan kuma ya zamanta cewa ka yi investing wisely, to babu abin da rige ma iyaka ka yi ta shirye-shirye na multiplying ɗin wannan abin da ka shigo ka. Insha Allah za ka ga Allah ya taimake ka. Cikin wannan littafin an tambayi wanda ya fi kowa kuɗi, sarkin gari ya sa aka kira wanda ya fi kowa kuɗi, ana ce mai Arkad. Ya ce mai, "Arkad, I heard that you are the richest man in Babylon." Ya ce, "Sir, that's what people say." Ma'ana shi bai ma san ya kowa kuɗi ba, and nobody disputed it. Ya ce ma sarki, "That's what people say, and nobody disputed it." Sai sarki ya tambaye cewa, "To ya aka yi ka fi kowa kuɗi?" Ya ce, "To a tara min mutum 50." In ya tambaye wanda zai ce goro yake sai suwa, ya ce, "Wallahi lokacin da ka fara ka hi ni kuɗi." Wanda zai ce gyaran takalma ne, ka ce, "Wallahi lokacin da ka fara ka hi ni kuɗi." To abin da nake ƙoƙarin in ce, ba wata sana'a wanda aka kaskanta ta, illa kai ya danganta. Zan rufe muku labari, mallam kai ka sani, muna jami'a na fara kasuwanci na trader da 8,800 na shago na fara. Muna yi, muna yi. Kai wallahi ko da muka je 400 level, duk wani ɗan mai kuɗi wanda ka program na 400 level, wallahi sai da ya zama broke saboda wahalhalu. Amma ni wallahi ko yaushe nikan tafi da kuɗi cikin aljihu. Kuma abun nan, wannan sana'a ita ta ɗauki ƙanin mu mallam Dr. Isa, wanda Allah ya taimake shi ya zama medical doctor a cikin wannan sana'a. Ita ta yi producing ɗin wanga Aminu a cikin wannan sana'a Nasir. Ita ta yi producing ɗin lokacin da Musa ya zo bai samu aiki ba. Still aka yi transfer ɗin wannan business ɗin. Kuma har yanzu business ɗin ne yana going. To why not za ka faɗa mara yau ka cewa wai kai ba za ka iya fara ɗan abin da a gare ka ba? Mallam, kai ka sani ko da duk mahiyawancin mu ko da muka shiga jami'a, ni dai na san kabu kabu nake yi. Sai na je na yi kabu kabu, in je in yi wanka in shiga jami'a, in dawo da dare mallam, a ce a yi kabu kabu a wuce wajen karatu. Kuma duk lokacin da ina kabu kabu, in zo ni ɗauki ɗan jami'a sai abin ya ta ban sha'awa, ɗaliban jami'a. Duka ma in shiga sai ita ganin shawarsu. Na yi addu'a da Allah ya sa ni, sai gashi ma an waye gari sai ga kana cikin mallaman wanda ke karanta su. Sai ka tabbatar da in Allah ya yi al'amari, to babu wani abin da za a yi. Kai dai ka ci gaba da yin abin da a daidai. Duk abin da ka gani, wani bai samu aiki, wani bai yi ba, a'a, kai dai ka yi abin da a daidai. Ya zama to when opportunity comes, that opportunity will meet you prepared. So da ya rage, harnessing ɗaya za ka yi ko? Sometimes na cewa the opportunity always comes at once and is directly proportional to the effort you have applied. But prayer remain constant. Mallam. To ina kira ga matasa, ina ƙara kira ga matasa. Mu rungumi waɗanda abubuwan guda biyu. Mu rungumi harkar addini, especially ga ahli sunna, waɗanda babu wata cuwa-cuwa ciki. Ba wani abu da za a baka wanda hankalinka bai ɗauka.
Duk abin da za a baka, Allah ya ce ne, Annabi ya ce. Ba wani abu za a ce ma kaza kaza, ka ce ina hujja, ce ai ba a tambaya, ai ba a cewa komi, ai shi muridi bai da damar ya ce komi. Duk abin da aka ce mai wai kawai yadda ka san mata gawa ci gaban a'a. Sannan a duƙufa wajen neman ilimi na zamani, wanda rayuwa yanzu duk mun sani, ko bi za ka yi ko kasuwanci za ka yi, gara a ce kana da ilimin na zamani. Za ga insha Allah duk inda ka shiga ana tattaunawa, za ga ka fahimci da al'amura ka tafiya. To da waɗanga jawaban nau nake rufe jawabina. Ina roƙon Allah ya ba mu ikon yin abin da a daidai. Ina roƙon Allah ya ƙara fahimtashe mu a ilimi mai albarka, mai amfani, wanda zai zama muna da amfani, zai yana da amfani gare mu kuma yana da amfani ga al'umma. Duk ilimin da bai da amfani gare mu, bai da amfani ga al'umma, Allah ka sauya mu da shi da ilimin da adda amfani gare mu da wanda adda amfani da al'umma. Allah insha Allahu zan tsaya nan, kuma sai ku yi haƙuri.
Lokacin da mutum yake tare da malamai ne, ku kalla, na je ni sheƙa ni ce ma shehi ya bar kujeru. An ɗauko kujeru za a zauna, sai ni ga mana li'irabi tukuna na ilmi. Wallahi da cewa an kai Arabiya ma da a karatu, to za mu sha mamaki. Kaga ya nuna mana kenan ashe za ka yi karatun boko gadan-gadan kuma ka yi karatun Arabiya. Da yanzu za a ce awa 5 za a yi, wallahi za a yi tattauna, kuma da za ku sha mamaki a ce za a yi usulul fiqh ko kuma za a yi magana ta Arabiya ta nahawu, wallahi sai kun sha mamaki. Ina roƙo Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi. Bayanan da ya ba mu gashi na cika takarda, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Za mu sake ba Malam Nasir minti 5 insha Allah, ɗaya daga cikin mai gidana, malamina, insha Allah kuma magajina. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Malam Nasir, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ku yi hankuri, akwai kalmomi da yawa da malamina Mallam Ibrahim ya yi magana da su a kaina, wanda ni na san ba haka nake ba. Ille dai shi tawali'u ne irin nashi. Kun san ko cikin malaman boko akwai masu tawadu'ation ko? So shi ne ya gudanar a nan. Mallam Hashimu ya umurce ni da in ɗan ce wani abu. Lura da ganina ina yawo tare da malamai. Iya sani na kuma iya fahimta ta, ina zuwa makaranta ina neman karatu ne, ni ba malami ba ne. Sai dai idan malamai sun ka ɗauko kalma sun ka laƙa ma, wato sai dai ka yi kallon su kuma ka yi ɗa'a in dai abin nan bai saba ma Allah ba, bai saba manzo Allah ba. Amma dai ni ba malami ba ne. Magana ce akan ilimi, Malam Ibrahim ya riga ya tattauna. Duk lokacin da an ga ce idan giwaye suna faɗa haki shi ke shan wahala ko? To Malam Hashimu da Malam Ibrahim sun riga sun murƙushe ni. Zan ce kalma biyu zuwa uku ko huɗu haka. Daga cikinsu Malam Ibrahim ya riga ya faɗi wata kalma. Shine koyon ilimi aiki ne da mutum zai fara daga haihuwarsa har ya zuwa mutuwa. From the cradle to the grave, ko? Shine mutum ya fara koyon ilimi tun daga haihuwarsa. Kuma haka ɗin ne, in ka lura ko in zaka ji labari, ana haihuwar yaro zaka ji ya ƙara. In ma bai ƙara ba, likitoci za su yi ƙoƙarin su ga ya ƙara don ya san cewa yanzu yana bisa doron ƙasa. It is not in the womb of the mother. Kenan an samu change of environment. Don haka dole na ya fahimci cewa yanzu ya samu wani ilimi saɓanin haka. To mutane su yi ƙoƙarin cewa ilimi wa yanzu ban kawo ƙarshe ne ba. Shi yasa a cikin wani littafi da nake koyar da yara na Hausa suka rubuta jimla cewa in gemu bai hana wasa ba kuma ba shi hani ga biɗar ilimi. Kenan wannan bai zama excuse gare ka don kaga ka girma ka ji cewa wai yanzu ka daina karatu. Iya sani na Mallam Ibrahim yana karatu har yanzu. Ballantana kuma ni da ɗalibi ne, kamar yadda ya ba da labari, cikin ɗakin shi nake kwana. Har sai da mun ka kai ga muna rubuta kalmomi ga gina don mu iya haddace waɗannan kalmomin duka don koyo. Don haka sai ɗalibai su yi ƙoƙarin kiyaye wannan. Abu na biyu zan magana kai ne shine excuses. Uzurra da ɗalibai ke basuwa, ina da uzuri kaza ban iya zuwa makaranta. Mun samu uzurra da kuma ƙalubale sama ga waɗannan excuses ɗin.
Amma kuma mun ka tsaya, abin da ya sawwaka na karatu mun ka je mun ka karanta. Malam Ibrahim ya yi ƙoƙari sosai wajen ganin cewa na yi karatu, kuma ina masa godiya kan haka. Ba shi kaɗai ba ne, akwai malamai da yawa. Ina son mutane su yi ƙoƙarin kore excuses daga kansu. Wata magana ta masu ilimin boko ke yi, suna cewa excuses are the assassin of our success cells. Wato uzurra da muke ta basuwa ko duk nasarar da muke son mu ci a rayuwa, ba ta fannin ilimi kaɗai ba, ta fannin ma komi na ƙwarai na rayuwa, to ba da uzuri shi ke lalata wannan al'amari, sai su dakwashe wannan al'amari. To sai mu kawar da waton yawan ba da uzuri. Baka zo makaranta ba ana kaza, ina da uzuri kaza. Baka zo kaza ba ana yin kaza, ina da uzuri kaza. Abu na gaba, Malam Ibrahim ya buɗe muna karatu da wadda sura mai girma, wadda ita ce an ka fara saukan ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine Suratul Iqra kenan ko Suratul Alaq. Wani malami daga cikin malamanmu na sunna, Allah ya gafarta mishi, ya rasu yanzu, yake cewa bai kamata a samu al'ummar da adda wahayinta na farko shine Iqra'a, a samu mafi yawanta akwai jahilai cikinta ba. We are the ummah of Iqra. We should know that neman ilimi ya fi muhimmanci sama ga komi gare mu, kuma ya kamata a samu ƙarancin marasa ilimi cikinmu. Kai iyakacin ƙoƙarinka. Fahimta tana zo ma mutum daga level zuwa level ne. Wani yana yaro ƙarami, wani yana girma. Akwai wanda suka fara karatu ma a tarihin magabatanmu na kirki, sun fara karatu da shekaru masu yawan da sun ka wuce namu, kuma a yanzu an rubuta su a cikin tarihin manya-manyan maluma. Da sun yi nuni da cewa tun da na girma yanzu ba zan yi karatu ba ko, da an yi hasarar karatun da sun ka ba mutane. Ba haka al'ummar ga ya kamata ta tsaye zuwa neman ilimi. Kuma in ce neman ilimi gabaki ɗaya, kowane ilimi muna da kishirwar shi. Muna da kishirwa ta ilimin zamani da kuma ilimin addini. Ɗauki misali da Profesa Isa Ali Pantami, Profesa ne, da kuma marigayi Albani, Allah ya ji kanshi da gafara. Ku diba yadda suke yawo da ilimi, ko ina sun ka shiga sai ka ɗauka cewa nan kaɗai sun ka kware. So da sun zauna sun ji cewa abu kaza ya isan, shi kenan an gama da su. Don haka kana iya yi kai ma kamar yadda malam ya ba mu shawara. Abu na gaba, a yi hankuri, shine mutum ya kasance ya ɗauki lokaci da muhimmanci. In ka ɗauki lokaci da muhimmanci, za ka lura kana da awa 12 ga yini, kana da awa 12 na dare. To sai ka diba kakaf sallar da mutum yake yi tana cin awa guda. Inda ake yin natsuwa ga sallah shine inda ake yin minti 10 a cikin kowace sallah, hatta asuba ma da adda raka'a biyu, ko ake karanta karatu mai tsawo. To sai ka lura muna da salloli guda biyar. Bayan su, shin so nawa kake karanta Alkur'ani ga yini? So nawa kake koyon hadisan manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Baka da lokaci, amma kuma kana da lokacin da za ka iya tsayawa ka yi wani abu da ba su ba. Duk abin da ka zo yi nan duniyar ga bai kai ga ibada ba. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala says that he created the jinn and mankind for nothing other than the ibadah, to worship the Almighty God. Babu yadda za a yi ka iya bauta ma Allah ba da ilimi ba. In ka yi, za a ji kusakuranka sun yawa. Kuma kakka laɓe kana neman ma kanka ilimi kai kaɗai, ka je a koyar da kai. Domin wanda duk ya kasance yana koyon ilimi shi kaɗai, yana iya shi amma zai wahala, amma kuma kusakurai ne za su yi yawa. Ka samu wanda zai jagorancin ka kan wannan. Kuma duka yana daga cikin kula da lokaci. Allah ya samu gane. Sai kuma abu na gaba kusan na ƙarshe shine muƙarana, shine comparison tsakanin ilimi da kuma kuɗi waɗanda mutane sun kai ɗauka da muhimmanci a rayuwarmu ta yau, wanda da yawa za ka ga mai kuɗi yayi magana an fi sauraren ta sama ga malami. Kuma wannan al'ada ce ta mutane tsawon lokaci. So menene ya fi muhimmanci cikin guda biyun nan? Ba a ba da definition na ilimi ko neman ilimi sai an kawo magana kuɗi. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin: zaka'un wa hirsun wastibarun wa bulgatun wa suhbatu ustazin wa ɗulu zamani. Kaga kenan akwai bulga, kana da buƙatar ka samu kuɗi ko? Yanzu samun kuɗin nan idan ka bashi muhimmanci sama ga ilimin kuma, to sai a ga ina ne hankalinka ya je. An ce ba za ka samu ilimin ba sai da kuɗin, to sai kuma ka ba kuɗin, neman kuɗin muhimmanci. To kenan wane ya muhimmanci?
Kaga ilimi ya fi kuɗi muhimmanci, kuma shi ya kamata ka ba muhimmanci. Alal aƙalli dole ka ci ka sha, dole ka yi lalura yau da kullum, dukan mu 'yan adam ne, ya kamata ka je nema. Adatan asalatan ma bai kamata a ce an samu mutum yana zaune bai da abin da yake yi ba, wai karatu kawai yake yi na addini, ba a yin wannan, ko kuma karatu kawai yake yi na boko. Ina ba ku misali da hannuna, kuna ganin bayan hannuna ko? Ina karatun boko, injimin niƙa kamin niƙa burodi nikai, har yanzu ina iya niƙa burodi. Mutane da yawa sun sha cin min cikin gidan burodin abokina ina molin hula, wai ashe mallam ka iya aikin gasa, in kalli sun yi dariya. Saboda rayuwar bata taso da haka nan ba, cewa ka zauna ɗaya a yi maka. A'a, ka tashi ka yi kuma za ka samu da taimakon Allah, bi aunillah. Kaga ya kamata kenan ashe mutum ya ba da lokacin shi mai yawa ga neman ilimi sama ga neman kuɗi. Walaysa iktisabul mali duna mushaqqatin tahammuluha, fal ilmu kaifa yakunu? Tamannaitu an tumsi faqihan munazira bi ghairi ana'in wal jununu. Kuma sun haka ɗaya ka samu ilimi haka nan, dole zaka wahala. Ba shi yiwuwa, ba shi yiwuwa mutum ya samu ilimi bai wahala ba, zaka ba da lokacin ka ne. A nan zan tsaya. Ina fatar abin ni faɗi ya amfani ne da ku, kuma ina roƙon Allah ya sanya ikhlasi cikin karatun da malami na Malam Ibrahim ya yi. Ina kuma roƙon Allah shi ba Malam Hashimu da sauran malaman da ke gudanar da karatu a nan ikhlasi a cikin gudanar da ibada su, domin wallahi duk abin da ka yi na ibada in babu ikhlasi ciki ne ya lalace. Kai ta ƙoƙari ka gyara. Lokacin da zaka je karatun Alƙur'ani, kakka yadda jin cewa don a san ka iya karatun Alƙur'ani zaka je neman shi. Galibin karatun da ni yi na tajwidi, mun yi karatu ne a makarantar Mallam Yahaya, Allah shi kara mishi lafiya. Haka mun kai karatun allo, amma daga baya ni dawo cikin abokaina ina neman ilimi. Malam Yusuf yana nan bisa doron ƙasa, yaro ne matashi irina, zai zauna mu yi lesson ɗin karatun boko iya abin da ni sani. Suna ganin na mallami, ni kuma ina ganin ina koyo ne, amma kuma zai karantar da ni tajwidi. Har wani yaro yake cewa la dariya nake bashi. A haka nake koyo, kuma har yanzu nake faɗa muku koyo nake yi. Don haka kakka ɗauka wai ilimi sai ka tafi gaban wani babban mallami. Abokinka na iya koya ma karatu, abokinka na iya koya ma karatu. Don haka a kiyaye waɗannan abubuwa, a sanya ikhlasi kamar mata ta ƙarshe. Ubangiji ta'ala ya samu gama lafiya. Allah ya samu wannan makaranta Sabilu Sunna albarka, na malamanta da masu jagorancin ta da ɗalibanta gaba ɗaya. Bane in shi ne Allah ka dora mu akai, Allah ka samu gama lafiya. Allah ka gafarta mu iyayen mu, ka gafarta mu iyayen iyayen mu. Subhanaka bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Allah ta'ala ya biya shi, Allah ta'ala ya biya shi. Mun dai ji shawarwarin da an ka ba mu, muna da Allah ɗalibai mu yi ƙoƙari. Mun jiya da yawan su, da Allah malam ɗan boko ɗaya ne, mun jiya arbiya da boko ko Malam Nasiru ma ya ansa. To shi yasa nan laƙe duk karatun da kun ka gani, wallahi da shawarwarin da kun ka ga yana tare, wallahi su ne. Kuma insha Allah wani lokaci za ku ga babban ciyaman namu sakatare an ba shi awa 1, don shi minti 30 ba ta yi mai insha Allah. Malam Abubakar, za ka yi mana magana minti 1 kuma sai ka cika mana da addu'a insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya albarkace mu da waɗannan malamai. Ba baƙi ba ne gare mu, amma kuma a yanzu sun zama baƙi, saboda wani kilan bai taɓa zama gaban wani daga cikinsu ba wani karatu. Waɗannan malaman guda biyu, Malam Ibrahim da Malam Nasir, wallahi ina ji da su a rayuwata sosai, kuma suna daga cikin mutane na farko-farko da ke ƙara ingizawa ni zuwa ga karatu. Idan muka haɗu majalisa, to za a ga an ɗauko magana ta ilimi, Malam Ibrahim ba zai bari ba. Za a ga ana kawo ayoyi, hadisai, ana ta kwamawa. To wannan ba ƙaramin daɗi nake ji ba, shi ka sa duk kowan da laya to ban son in zuwa wannan majalisa ne, saboda na san za a ƙaru. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Muna ganin irin tashi faɗi da sun kai na ganin cewa wannan unguwa an samu matasa na gari. Idan muka ce mu zauna mu lissafa game da abubuwan da sun kai da su da sauran 'yan uwa waɗanda suke warinsu da ƙannai, to wannan abin baya misaltuwa.
Illa dai kawai mu roƙi Allah ta'ala ya sa wannan abin da suka yi, Allah ta'ala ya sa ya zama sanadiyar ta ya aljanna da mu da su. Amma ƙalubale ne ga matasa, wallahi kun fi su dama, kun fi su dama yanzu. Za a ga mutum da waya aƙalla za ta kai 100,000, 150, 80,000. A wancan lokacin keypad ma sai ta mutum waya, amma a haka aka dage aka yi karatu. To ashe ko yanzu an fi samun dama. Don haka gaskiya ina kira ga matasanmu, mu tashi tsaye mu je mu nemi ilimi. Kun ga yanzu kowane ɓangare sun bamu. Idan aka koma Turanci, tau, idan aka dawo Arabiya, ni na san su, na san kowa a su, wallahi na san yadda suke ga Arabiya, ba su da daɗi. To Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Yanzu haka su Malam Fahad ga su nan, Larabci ake koya musu. Malam Nasir shi kai musu Larabci. Za a ga cewa kawai ɗan boko ne, Arabiya yake karantar da su, wallahi yaren Larabci yake koya musu. To haka gada mu yi sakaci da wannan dama. Kuma wannan unguwa mu ƙara gode ma Allah. Wallahi idan ba mu gode ma Allah ba, to mu yi butulci. Wallahi Allah ya azurta mu da matasan malamai na boko, na addini, muna da su daban-daban. A su Malam Hashimu nan, a su Malam Rabi'u, su Malam Abdullahi da sauransu. Ba dare ba rana illa a karantar da mutane. To amma mu sani cewa karatu dole sai an dage, sai ka ja ƙawon wandonka sama, sai ka mance da duniya wajen neman ilimi. Domin annabin Allah, Annabi Musa, ya ce, "Laqad laqina fi safarina haza nasaba." Wallahi mun haɗu da wahala a wannan tafiya tamu. Menene wahala da suka yi wajen neman ilimi? To ashe ko duk wanda ya ce zai nemi ilimi, to wala dole sai ya samu wannan ƙalubale. Allah ta'ala shi ba mu ilimi mai albarka. Allah ta'ala shi ba mu ilimi mai albarka. Allah, matasan da muke da su suna nan, ga sunan babu hulluna, suna ta karatu, waɗanda a Ɗan Fodiyo da waɗanda a State University da waɗanda a Poly, COE da sauran wurare. Allah ta'ala ya saka ya ba kowa ilimi. Allah ta'ala ya ba kowa fahimta. Allah ta'ala ya gwada muna wata rana suna za su zo su zauna wannan wurin, muna zaune ƙasa. Ɗan kuma mun mutu, ko muna addu'a kawai, ku bi mu da addu'a. Wannan shi abin da za ku yi mana. Amma dai Allah ta'ala shi rufa mana asiri. Allah ya ƙara ma wannan shiya albarka, ya ƙara ma samarin wannan unguwa albarka. Allah ta'ala, iyayenmu maza da mata ka gafarta musu, waɗanda an rayu ka ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah ta'ala ka shirya da mu shirya da ba ɓata bayanta. Allah ka ba mu ikon bibiyar addininka kamar yadda manzonka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shiya. Allah, duk abin da zai zama wa fitina gare mu wajen ilimi, duk yadda muke so ne, Allah ka hana mana shi. Allah, duk abin da zai zama wa rahama gare mu, jinƙai gare mu na ilimi, Allah duk yadda ba mu so ne, Allah ka ba mu shi, kuma ka ba mu fahimta a kai ne. Allah, wannan makaranta da ɗalibai da 'yan kwamitin masallaci, Allah ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.